Zulkarnaini, Allah ya ce sai ya ɗauki wata hanya, hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, wato la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a, kuna fahimta? Kamar shugaban ƙasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai ya je taras da wani ƙauye a wani lungu. To yana cikin wannan tafiyan, hatta idza balaga baina saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihi qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulkarnaini yake yi, saboda haka aka hada da kwatance da komai. Qalu ya Zulkarnaini, suka ce mishi, ya Zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, Ya'juju da Ma'juju suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu, ba dole su gaya mishi ba? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fa hal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala, sai ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani shine mafi alkhairi, ya ce na fi ƙarfin in karɓi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam, in mai mulki ya san Allah, to shikenan ya huta. Kala ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku. Ya ce amma na wuci in karɓi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, titi da a yi, shi wadda ya bada aikin titin shi ma akwai kasansa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma, illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma, illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin. Ya ce musu ma makanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. To kaga su matalakawan haka ne. Yanzu wani kwalbatin ƙofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo ta kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. Wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfin ku, aj'al bainakum wa bainahum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen ƙarafa. Hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su, sai aka zuba ruwan dalma a kansu. Ba an kama su kenan? Da haka ya sa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masfa'u an ya zaharuhu wa mastata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. To haka ne,